Anani ce, ga tanan ga tanan ku. ‘Yan albarka, idan kuna jin daɗin tatsuniyoyin da Anti Anani take muku, ku ƙara min ƙwarin gwiwa ta hanyar danna subscribe. Kuma kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na saka sabon tatsuniya. Na gode! A cikin garin Kwanduna akwai wani sarki mai suna Sarki Rayyanu. Sarki Rayyanu yana da ɗiya ƙwaya ɗaya tal, sunanta Suwaiba. Yana matuƙar ji da ita. Suwaiba ta isa munzalin aure, sai dai Sarki Rayyanu ya kasa ba da ita. Dalili kuwa shine baya son ba da auren ‘yarsa sai ga mutum mai hikima, mai hankali, kuma mai tausayi, wanda yake sa ran ko da bayan mutuwarsa za su gaji sarautarsa tare da ɗiyar tasa. Sabida haka, wata rana sai ya tara fadawansa da mutanen gari gaba ɗaya, ya yi sanarwar cewa lokaci ya yi da zai aurar da ɗiyarsa, wato Gimbiya Suwaiba. Amma duk wanda zai aure ta sai ya cika sharaɗai guda biyu. Sharaɗan kuwa su ne, na farko shi ne sai ya kawo wani nau'i na lu'u-lu'u wanda ba a taɓa ganin mai kyansa ba. Na biyu kuma akwai wasu ayyuka da sarki zai sa shi, idan har ya iya waɗannan ayyukan, to shi kenan za a ba shi auren Gimbiya Suwaiba. Ai kuwa mutane suka shiga gari aka yi ta baza wannan sanarwa ta sarki. Kafin ka ce me, garin ya cika da mutane daga garuruwa daban-daban na duniya, manya-manyan 'ya'yan sarakuna, kowa layi yake, kowa yana son ya zo ya auri Gimbiya Suwaiba, domin fa Gimbiya Suwaiba kyakkyawa ce, son kowa, ƙin wanda ya rasa, a ɓangaren halaye kuma sai son barka, tana da hankali, tana da nutsuwa, kuma tana da bin na gaba. Ga su nan sun jeru reras, kowannensa yana riƙe da lu'u-lu'u masu kyan gaske. Duk da haka dai, ga lu'u-lu'u iya lu'u-lu'u, amma da sarki ya faɗi waɗannan ayyukan da yake son ya sa su, sai su ga ba za su iya ba, sabida haka sai su juya su tafi. Kun gansu nan kowa ya juya zai koma inda ya fito, domin sun kasa ƙarasa aikin da sarki ya saka su. A haka a haka sai da ya zamana masu zuwa neman auren nata sun ragu. Tun suna zuwa da yawansu har sai ya kasance bai fi mutum uku ko huɗu ake samu a rana ba. Saboda haka sarki ya shiga damuwa, har ya fara tunani a ransa yana cewa, yanzu kuwa a rasa wanda zai iya aikata waɗannan ayyukan? A rasa wani mutum mai hikima da hankali wanda zan ba wa auren ɗiyata? Sai wata zuciyar ta ce masa, "Mm, kai dai ka ci gaba da jarrabawa, kada ka saduda, mai nema yana tare da samu." To, a cikin wannan dai gari na Kwanduna akwai wani bawan Allah, dattijo mai suna Malam Ɗayyabu. Malam Ɗayyabu yana da samarin ‘ya'ya guda biyu, da Muktar da Faruk. Muktar ne babba. Idan kuna neman ragon namiji wanda baya son yin aikin komai, idan kuka samu Muktar, to ku yi fakin. Muktar rago ne, maƙiwuyaci ne, kuma ga girman kai. A taƙaice dai, Muktar ba shi da kirki. Saɓanin ƙaninsa Faruk. Faruk yana da hankali, ga shi da himma wajen yin aiki, ga tausayi. A taƙaice dai Faruk yana da kyawun halaye. Malam Ɗayyabu kuma masunci ne, wato aikinsa shi ne kamun kifi. Kuma duka ‘ya'yan nasa guda biyu ya nuna musu sana'ar tasa, sai dai a yayin da Faruk ya ba da himma a aikin nasu, shi Muktar kullum sai dai ya yi bacci, ko da ya je bakin ruwa ma. Idan kafarsa bata kama kifaye da yawa ba, sai ya kishingiɗa ya yi bacci a gurin, iskar gurin ma ta ishe shi a ta bakinsa. Wata rana mahaifinsu ya zo ya same shi yana bacci, ya ce, "Muktar, ba za ka tashi ba, ga ɗan uwanka Faruk ya kamo kifaye kuma har ya kai kasuwa ya siyar, kai sai dai kullum kai ta bacci?" Farkawarsa ke da wuya, sai ya ce wa da mahaifin nasu, "Baba, to tunda Faruk yana yi ni me sai an tashe ni, a bar shi ya ci gaba da yi mana, tunda komai sai a ce Faruk, komai sai a ce Faruk." Mahaifin nasu ya ce, "To, Allah ya kyauta." Ai kuwa Malam Ɗayyabu ya ɗauki ragarsa ta kamun kifi, ya yi tafiyarsa abinsa. Sai dai wannan ranar sai ya yi sa'a. A maimakon kifaye sai ya kamo wasu dabbobin ruwa wanda Turawa suke cewa oyster. A cikin waɗannan dabbobin idan aka buɗe su a cikin ake samun lu'u-lu'u. Da Malam Ɗayyabu ya fito bakin ruwa ya bubbuɗe waɗannan dabbobin na ruwa, sai ya ga cike suke da lu'u-lu'u masu kyan gaske, masu ƙyalli wanda ba a taɓa ganin masu kyansu ba. Ai kuwa sai ya kwashi waɗannan lu'ulu'un ya kai su gida. Yana shiga ya tarar da 'ya'yansa a ɗaki suna zaune.
Sai yake ba su labari yake cewa, kun ga yau na yi sa'a, na kamo dabbobin ruwa wanda ake samun lu'u-lu'u a ciki. Kun gansu nan a hannuna, na cicciro su. Faruk yana ganin haka ya ce, la baba, ai ko na ji a gidan sarki an yi sanarwar cewa duk wanda ya kawo lu'u-lu'u masu kyan gaske, sannan sarki zai ba shi wasu ayyuka da idan ya aikata su za a ba shi auren ɗiyar sarki, wato Gimbiya Suwaiba. Baba, me zai hana mu ma mu je gidan sarki mu je mu gwada sa'ar mu? Sai Malam Ɗayyabu ya ce, to, a rashin tayi akan bar arha. Tun da haka ne ‘ya'yana, zan raba waɗannan lu'ulu'un gida biyu sai in ba wa kowa rabi. Kai Muktar, kai ne babba, sabida haka gobe da safe kai za ka fara zuwa ka gwada sa'arka, sa'annan ƙaninka shi ma ya je ya gwada. Haka aka yi, washe gari da sassafe Muktarunku ya ci kwalliya, ya ɗauki lu'ulu'unsa ya saka a aljihu, ya shiga daji ya kama hanyar zuwa gidan sarki. Hanyarsa ta tafiya a cikin daji, kawai sai ya ji murya ana cewa, "Dan Allah ka taimake mu, dan Allah ka taimake mu, ka taimake mu." Kawai sai ya tsaya domin ya ji daga inda wannan muryar ke fitowa. Kawai sai ya ga sarkin tururuwai ne a gabansa. Daga baya sai ga wasu tururuwan sun fito sun tsaya a bayan sarkin nasu. Sarkin tururuwa ya ce,
Bawan Allah, don Allah ka taimake mu, wasu ƙwari ne suka mamaye gidanmu, suka koro mu waje, suka kashe mana 'ya'yanmu. Kaga kai mutum ne kuma ka fi mu ƙarfi, idan da za ka iya zuwa ka gaya musu cewa su bar mana gidanmu, su daina kashe mana 'ya'yanmu, da mun ji daɗi, da ka taimake mu.
Ai kuwa Muktar yana jin haka ya ce, dalla malam, matsa in wuce. Ina sauri zan je in nemi auren ɗiyar sarki. Ka zo ka tsaya a gabana da kai da tawagarka, ka ce wani a taimake ku, ba za an ƙi a taimake idan ba ku matsa ba sai na tattake ku. Haka tururuwan nan suka matsa suka ba shi waje. Muktar ya ci gaba da tafiyansa. A hanyarsa dai har ilau kafin ya ƙarasa gidan sarki, sai ya ci karo da wata 'yar tsohuwa a cikin dajin. Ta ce, bawan Allah, ina ka nufa? Ya tsaya ya kalle ta, ya ce, tsohuwa, ina ruwanki da inda na nufa? Sai ta ce masa, yi haƙuri bawan Allah, yunwa nake ji, me kake riƙe da shi a hannunka? Sai ya ce mata, duwatsu ne tunda ke makauniya ce. Sai ta ce, duwatsu ne? To hakan ta tabbata. Sai ta kuma ce masa, ko za ka taimaka min da abinci? Na san duk yadda aka yi inda za ka je za a tarbe ka da abinci da ruwa. Ka taimake ni idan akwai abin da za ka iya bani na ci. A cikin fushi Muktar ya ce mata, haba tsohuwa, kin tsaye da ni, ina Allah Allah zan je in nemi auren gimbiya. Za ki ce wani in taimake ki da abinci, kin gani da abinci ne, na gaya miki duwatsu ne a aljihuna. Tsohuwa ta kalle shi ta ce, duwatsu ne, to hakan ya tabbata. A fusace Muktar ya ƙyale ta a gurin ya yi gaba abinsa har ya ƙarasa gidan sarki. Yana zuwa kuwa aka shigar da shi cikin fada.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ya nuna wa sarki waɗannan lu'ulu'un. Fadawa ne suka fara gani suka shaida wa sarki cewa tabbas su ba su taɓa ganin lu'ulu'u masu kyau da sheƙi irin waɗannan ba. Ko da sarki ya karɓa, kawai sai lu'ulu'un suka rikida suka zama dutse. Sarki ya ce, au, yaro, zuwa za ka yi har gidan nan ka damfare mu? Fadawa suka ce, hattara ɗan talakawa. Kafin ka ce me aka yi kan Muktar, sarki ya ce, a'a, a ƙyale shi ba sai an dake shi ba, amma kan a ce tak ya bar gidan. Aiko haka Muktar ya kwashi rigarsa ya ce, ƙafa, me na ci ban baki ba, ya rantama a nakare ya fice daga gidan yana jin kunya. Yana zuwa gida ya faɗa ɗaki ya rufe ƙofa, ba ma sai ya yi bayani ba. Mahaifinsa da ɗan uwansa sun riga sun gane cewa bai yi nasara ba. Sabida haka Malam Ɗayyabu ya ce, Faruk, gobe sai ka je kai ka gwada sa'arka, Allah ya sa a dace, Allah kuma ya yi maka albarka. Faruk ya kama hanya washe gari shi ma bayan ya ci ado, ya shiga daji ya kama tafiya. Yana cikin tafiya sai ya ji ana cewa,
Dan Allah ka taimake mu, ka taimake mu bawan Allah, dan Allah ka taimake mu.
Kawai sai ya tsaya domin ya ga daga inda sautin ke fitowa. Sai ga tururuwa a gabansa, wato sarkin tururuwa, wannan dai sarkin da Muktar ya haɗu da su a hanyarsa ta zuwa gidan sarki. Bayan tururuwa kuma sai ga tawagarsa su ma suna bayan sarkin nasu. Sarkin tururuwa ya fara magana yana cewa,
Dan Allah ka taimake mu, kaga wani ƙwaro ne da shi da tawagarsa suka zo suka mamaye gidanmu, suke kashe mana 'ya'yanmu, sun koro mu daga gidanmu. Dan Allah ka taimaka ka je ka yi musu magana su bar mana gidanmu, su daina kashe mana 'ya'yanmu.
Faruk yana jin haka ya ce, ayya Allah sarki, wato wasu ƙwarin ne kenan da suka fi ƙarfin ku.
Suka zo suka mamaye muku gidajenku, suke kashe muku ‘'ya'yanku, ai kuwa ya kamata in je in tsawatar musu. Nan da nan Faruk ya ja tawagan tururuwan nan suka je har ƙofar ramin nasu. Faruk ya ce wa da ƙwarin, "Ku, kun gani babba ne ko? Da taku ɗaya tak zan iya ƙarar da rundunan ku gaba ɗaya. Amma ni ba zan muku haka ba, amma ina muku kashedi. Nan da nan ku tattara ina ku ina ku, ku tafi wani ramin can ku je ku gina naku gidajen. Kar ku zo ku kori tururuwan nan daga gidansu kuma kuna cutar da su kuna kashe musu ‘'ya'ya. Idan ba haka ba kuwa, idan na mutsike ku, shikenan an gama da ku, ba za a sake yin ku ba." Sarkin wannan ƙwarin ya ba da haƙuri kuma ya yi alƙawari cewa yanzu yanzun nan za su bar ramin tururuwai, su bar wa tururuwai gidansu. Bayan haka sarkin tururuwa ya ji daɗi sai ya ce wa Faruk,
"Bawan Allah, mun gode da ka taimake mu. Gaskiya mun gode maka, kuma kai ma a duk lokacin da kake buƙatar taimako to ka tabbatar cewa za mu zo mu taimaka maka. A duk lokacin da ka ji kana buƙatar mu taimake ka, kawai ka tsaya ka ce sarkin tururuwai. Mu kuma za mu bar duk abin da muke a wannan lokacin mu bayyana a gabanka kuma mu taimaka maka. Mun gode."
Suka yi wa Faruk godiya, Faruk ya kama hanya ya ci gaba da tafiyarsa. A hanyarsa ta tafiya har ilau kafin ya ƙarasa gidan sarki, sai ya ci karo da wata tsohuwa. Wannan tsohuwar dai wacce ɗan uwansa Muktar ya ci karo da ita, ya yi mata fitsara. Amma shi ba haka yake ba. Tsohuwa ta gan shi ta ce, "Bawan Allah, ina ka nufa?" Faruk ya gaishe ta a cikin ladabi, sannan ya yi mata bayani cewa yana hanyarsa ne na zuwa gidan sarki inda zai je ya gwada sa'arsa. Ya nemi auren ɗiyar sarki wato Gimbiya Suwaiba, har ma ya nuna mata lu'ulu'un da zai je ya kai wa sarki. Sai tsohuwar ta ce, "Ɗana, ai ba lu'ulu'un ba, ayyukan da sarki ke sawa a yi suna da wahala matuƙa. Amma dai zan iya samu ka taimake ni ko da biredi ne, yunwa nake ji. Kai ko na san idan ka je gidan sarki za a yi maka kyakkyawan tarba ɗana." Faruk ya saka hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko ‘yan ƙwandaloli ya miƙa mata ya ce, "Tsohuwa, ba ni da abincin da zan baki, amma ga waɗannan, idan kika shiga nan kasuwa ba za ki rasa abin da za ki siya ki ci ba. Ki yi haƙuri, da ba don sauri nake ba, da na je na karɓo miki abincin da kaina." Tsohuwa ta karɓa ta yi godiya. Har ya kama hanya zai tafi, sai tsohuwa ta kira shi, sai ta bashi wani usur, ta ce, "Ga shi dai kamar ba komai ba, amma wannan usur ɗin a duk lokacin da ka buƙaci wani abu ya dawo zuwa gare ka, kana busa wannan usur ɗin, to duk abin da ka ƙudurce a zuciyarka kana son ya dawo gare ka zai dawo." Faruk ya mata godiya matuƙa sannan ya ci gaba da tafiyarsa har ya ƙarasa gidan sarki. Da ya ƙarasa kuwa aka shigar da shi cikin fada, ya nuna wa sarki da fadawansa waɗannan lu'ulu'un. Fadawa ne suka fara tabbatarwa cewa tun da aka fara wannan gasar ba a taɓa kawo lu'ulu'u masu kyan wannan da sheƙinsu ba. Sarki ma ya karɓa kuma ya tabbatar da hakan. Sai ya ce, "To, lu'ulu'u dai iya kyau sun yi kyau, amma akwai sauran rina a kaba. Ba yanzu zan baka auren ɗiyata Suwaiba ba, sai ka cika wasu ayyuka da zan saka. Idan har ka samu ka kammala waɗannan ayyuka, to shi kenan zan baka ɗiyata halak malak. Waɗannan ayyukan kuwa ba yau za ka fara su ba, yanzu dai a kai ka masauki, ka ci, ka sha, ka kwanta ka huta. Gobe sai ka zo ka fara ayyukan da zan saka." Faruk ya ce, "To ranka ya daɗe, Allah ya nuna mana." Aka kai Faruk masauki ya je ya kwanta. Washe gari da safe sarki ya sa aka kirawo Faruk. Ya riga ya tsara aikin da zai sa shi, sabida haka sarki ya haɗa shi da ɗaya daga cikin fadawa ya ce a kai shi ya je ya fara aikin. Ko da Faruk suka ƙarasa gurin aikin nan, sai aka shigar da shi cikin wani ɗaki. A cikin ɗakin akwai wani ƙatoton baho inda aka zuba garin abinci kala-kala, akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai shinkafa, nau'ukan abinci dai kusan kala biyar. Aka cakuɗa waɗannan kayan abincin guri ɗaya. Aka ce masa, "To, abin da sarki ya ce kai shi ne, waɗannan garin abincin kaga ga su nan kala-kala, ga su kuwa an cakuɗa su. Kafin rana ta faɗi ake son ka ware kowanne, ma'ana kafin rana ta faɗi sarki yana so ya shigo gurin nan ya ga buhun masara daban, na wake daban, na gero daban, na dawa daban, na alkama daban. Idan kuwa aka tarar da gero ɗaya tal a cikin buhun dawa, to shi kenan daga nan sai gida." Bayan mai saƙo ya isar da saƙon sarki, ya fita daga ɗakin ya bar Faruk shi kaɗai.
Da ya fita ma sai da ya sa aka rufe ɗakin, aka sa dakaru har guda biyu domin su jere gurin saboda kar wanda ya shigo ya taimake shi. Bayan sun tafi, Faruk ya tsaya ya jungun-jungun, ya ce, "To, ta yaya za a yi a ce bil'adama ne zai yi wannan aikin? An cakuɗa kayan abinci guri ɗaya an ce wai ni zan raba su, kuma kar a samu ƙwayar gero a cikin ƙwayar dawa, kar a samu ƙwayar alkama a cikin ƙwayar gero. Ta yaya za a yi na irin wannan aikin kuma kafin rana ta faɗi? Ni ba tururuwa ba." Faɗin haka kawai sai ya sa ya tuna da tururuwan nan da ya taimakawa da kuma kalaman sarkin tururuwai, inda ya ce a duk lokacin da yake buƙatar taimako, to idan ya kira shi, shi ko zai amsa. Ai kuwa sai Faruk ya ɗaga murya ya ce, "Sarkin tururuwai!" Kawai sai ga sarkin tururuwan nan da tawagarsa suna cikin wannan ɗakin sun bayyana a gabansa. Kafin ma yi musu bayani, sun riga sun gane abin da ake buƙata su yi, sabida haka suka ce da Faruk, "Ka koma gefe ka kwanta, kafin ka tashi mun riga mun gama aiki." Tururuwan nan suna da yawa, sun kai 100,000. Suka dinga wawware kayan abincin nan, su ɗauki dawa su kai gurin dawa, su ɗauki gero su kai gurin gero, su ɗauki shinkafa su sa a buhun shinkafa. Haka suka yi ta yin aikin nan, kafin ka ce kwabo sun gama wawware kowanne. Kafin ma Faruk ya tashi daga bacci sun ɓace abin su ɓat. Yamma na yi sai ga sarki nan ya shigo gurin da kansa domin ya zo ya tabbatar ko Faruk ya aikata aikin da ya sa shi. Ga mamakinsa sai ya ga komai a jejjere, shinkafa, dawa, masara, gero, kuma babu wanda ya shiga cikin wani. Ga Faruk ɗin a gefe ma can yana bacci, ya ce, "Ikon Allah, wato wannan ɗan saurayin har ya gama aikin da na sa shi, har lokaci ya samu na bacci." Ya yi mamaki matuƙa, ya tashi Faruk daga baccin da yake ya yaba masa, amma ya gaya masa cewa to fa akwai sauran rina a kaba, aikin da aka sa shi na farko ya kammalu. Sauran aiki na biyu, amma kafin nan a kai shi masauki a ba shi ci da sha da duk abin da yake buƙata, in ya so washe gari sai ya yi aiki na biyu. Washe gari da sassafe sarki ya sa aka kirawo Faruk, ya riga ya ba da umarnin abin da za a sa shi. A wannan karan aka fitar da Faruk farfajiyar gidan sarki. Ga zomaye guda 100 cif-cif a cikin keji. Wannan karan aikin da aka bashi abin da ya da kamar wuya. Cewa aka yi ya saki zomayen nan su shiga daji su je su yi kiwo. Kuma kafin magariba sarki yana buƙatar ya dawo da zomaye guda 100 cif ba tare da ko ƙwaya ɗaya ya ɓata ba. Idan Faruk ya dawo da zomaye 99, to fa ya faɗi kuma ba zai samu auren Gimbiya Suwaiba ba. To, wannan aiki da kamar wuya, ta ya za a yi a ce zomaye duk gudunsu a sake su saka kai su shiga daji domin su yi kiwo, kuma a ce ya tattaro su guda 100n nan ya dawo da su gidan sarki a wannan daren? Faruk sai ya fara tunani ko dai sarki baya son aurar da ɗiyarsa ne. Amma dai a rashin tayi akan bar arha, sabida haka ya ce bari ya gwada. Ana buɗe kejin nan kuwa waɗannan zomayen suka fita daga cikin kejin nan, kowa ya yi nasa gurin, wannan ya yi kudu, wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma, wannan ya yi arewa. To zomaye ne a cikin keji, gashi kuma sun samu ‘yanci, ta yaya ma ake tunanin za su dawo? Haka dai Faruk ya zuba ido, ya yi jigum, ya gaji da jira, daman ya riga ya san da wuya a ce zomayen nan su dawo. Kawai sai ya ce bari ya nemi guri ya zauna, ya saka hannu a cikin aljihunsa. A nan ne fa ya taɓo wannan usur ɗin da tsohuwar nan ta bashi. Kawai sai ya tuna da maganganun tsohuwar, inda ta ce a duk lokacin da yake da buƙatar wani abu ya dawo zuwa gare shi, to yana busa wannan usur ɗin, ko ma menene zai dawo. Ai kuwa Faruk ya ɗauki wannan usur ɗin ya busa shi fir. Kafin ka ce me sai ga zomaye nan sun taho da gudu. Faruk ya tsaya ya ƙirga su, sun cika 100 cap cap. Ya ja tawagar zomayen nan suka shiga har cikin fadar sarki. Sarki ya sa ɗaya daga cikin ma'aikatansa aka ƙirga wannan zoman, aka ga sun cika 100 cap. Sarki ya yi mamaki, ya ce, "Tabbas ɗana ka cinye wannan jarabawar. Sabida haka ka je ka kirawo iyayenka su zo su nema maka auren Gimbiya Suwaiba." Faruk mutum ne mai gaskiya, ya gode wa sarki, sannan ya masa bayani cewa, "Ranka ya daɗe, ni fa ba ni kaɗai ne wannan aikin ba, na yi ne da taimakon tururuwai da kuma usur ɗin da ya tsohuwa ta bani." Ya ba wa sarki labarin abin da ya faru tun daga lokacin da ya fito daga gida har kawo yanzu.
Sarki ya ce wannan duk ba magana ba ne. Tunda shi ga sharaɗin da ya bayar na cewa zai sa mutum ayyuka har biyu, kuma idan suka yi waɗannan ayyukan zai ba shi auren ɗiyarsa. Ya aka yi ya yi waɗannan ayyukan bai dame shi ba, kuma kasancewarsa mai gaskiya da tausayi har aka samu aka taimaka masa, hakan ya sa sarki ya daɗa jin hankalinsa ya kwanta da Faruku, domin ya tabbata ko da Faruku ya zama sarki a bayan shi, to zai riƙe mutanen garin Kwanduna da amana. In taƙaice muku labari, aka sha biki, aka yi auren Faruk da Gimbiya Suwaiba. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.